A yau Laraba, 21 ga watan uku na shekarar 2026, Hajiya Fatima Ali Shinkafi ta gudanar da wani gagarumin shiri, inda ta tallafa wa mata sama da 2,000 a garin Gusau. Wannan gagarumin shiri ya gudana ne a Tola Hall, wato Tola Arena da ke garin na Gusau. Hajiya Fatima Ali Shinkafi, wato 'yar takara wacce take so ta tsaya takarar sanata, wacce take so ta wakilci Zamfara ta Arewa a jihar Zamfara. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan biki na wannan rabon tallafi ga mata sun haɗa da matar gwamnan jihar Zamfara, wato Her Excellency Hajiya Huriyya Dauda Lawal. Ita ma ta halarci wannan gagarumin biki. A yayin gudanar da jawabinta, Hajiya Huriyya ta bayyana wannan mata a matsayin uwa wacce take ƙoƙari wurin tallafawa da agazawa marasa ƙarfi a sassa daban-daban a faɗin jihar Zamfara. Kamar yadda kuke gani, wannan dandazon mata ne ga sunan bila adadin, ba su ƙirguwa, waɗanda suka fito domin nuna goyon baya ga 'yar uwarsu mace da ta fito takara da take so ta wakilci Zamfara ta Arewa a tarayyar Najeriya. Tashar nan taku, tashar Mai Biredi TV, ita ma ta halarci wannan wuri, ga kuma rahoton da muka kalato muku, tare da fatar a sha kallo lafiya.
Ni na tsayi ne nan in yi kira ga mata 'yan jam'iyyar APC da mu kuma mata 'yan jam'iyyar PDP, wayanda mun koyi gwagwarmaya, mun koyi kulli-kulli, mun koyi juna a kan adawa. Yau ga Allah ya haɗa mu wuri guda. Mata 'yan APC da 'yan tsohuwar PDP, yau mun zama guda. Assalamu alaikum. Don Allah, ina son yi jawabi gare ku gaba ɗaya da shawara. Ɗan uwa Shida da suka wuce, alhamdulillahi, our sister suna tare da mu.
Ta sani an turo mana sako lokacin da ana ta fama da mutane 'yan gudun hijira, ana ta fama da aka fara harkar hijira, ya turo mana da sako tun wannan lokaci, shekara 1, 6 ko 7. Muka samu, mu ne an na farko da muka sayi kayayyaki irin su kayayyakin amfani da za su yi waɗannan mata da aka kashe maza. Mun sai musu katifai, mun sai musu abubuwan amfani da toilet kamar su toiletries da sauransu. Mun sai kayayyaki saboda goyon iyayyakinsu, mun sai takalmi da sauran abubuwa da yawa. Kuma alhamdulillah muka ɗauki nauyin ci da mutanen da suke wannan lokacin da suka yi gudun hijira. Muna ƙara godiya da mai girma gwamna. Da yawa ba su san wannan aikin ya fara shi ba tun kamin ya zama gwamna. Mu muna alfahari da shi, kuma muna godiya da shi, kuma a koyaushe muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. To alhamdulillah, yanzu kamar yadda kuka sani, yadda aka yi ta yaɗa dawa, kuma da yadda yan uwanmu kuka tattaru kuka zo don saboda taya mu murna irin ayyukan alkhairi da yan uwanmu Fatima take yi tun ba yanzu ba, ba ta son a faɗi. Ita ce take ba da abubuwa da dama, ta ce a taimaka ma marayu, a taimaka ma masu zuwa asibiti. Kuɗi ko nawa tana iya kashewa ta ba da asibiti a yi hada operation da sauran, har waje tana kai mutane a wannan wurin. Ba ta son a faɗi,
Ki yi haƙuri, dole wani abu sai na faɗe shi.
A haka nan ciyarwa na jama'a da kuma idan an samu irin gudun hijira da sauransu, takan ba da sosai sosai gudunmuwa a tafi ne, a kayayyakin da aka amfani da su ne, kuɗaɗe ne, da abubuwa da dama da ba mu iya faɗi a nan wurin. Da yawa mutanen da ke nan wurin sun sani, alhamdulillahi, suna alfahari da ita saboda wasu su suna sani, wasu su kuma ta ce kada a faɗi, ba su sani ba. To abin da ya tara mu a nan, saboda karramawa da aka yi, a cewa mu kaɗai ba, duk da muna ta son mu yi, ba ta so, ba ta so, muna ta son mu yi, mu nuna ma jama'a irin hidimar da take yi da jama'a, amma yan uwan mu ba ta son a yi haka nan. Yanzu ya kama dole mu yi, saboda har Afirka gaba ɗaya ta gano da cewa tana ayyuka na alheri, tana taimaka ma jama'a, tana taimaka ma mata sosai da yara, ƙananan yara, har da manya, har da musamman manya mun sani. Alhamdulillah, da yawa suna sane.
Kamar yadda take yi ya da haka nan kuma kina yi mata ce.
Saboda taimako ko ma tana yi ba ta san a sani, kuma muna sane, kuma muna sane da ayyukan da kike yi, kuma tana cewa ke ba ki sa a sani, ni ce ce. To da yawa irin haka muna da mata take ko mata ishi mata, muna da mata waɗanda suke irin wannan ƙoƙari. To a gaskiya ya kamata su yi haƙuri a riƙa zaƙulo su ana nuna wa mutane. Wannan abin da ake yi shi zai nuna, ya nuna jama'a, ya nuna mutane mata ma muna iya yi, muna iya taimaka ma jama'a, muna iya ba wasu an tsaya an jira sai wasu sun zo sun taimaka da wuraren su. Sisi kwabo idan ka samu ka taimaka ma ɗan uwanka, alhamdulillah. Akwai abubuwa da yawa nan gaba, saboda haka zan tsaya a nan. Muna godiya. Sarki ya aiko da wannan shi sarkin Bungudu, sarki muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sarkin Moriki ma ya aiko, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mata ba Zamfara fa? Zamfara. Sanata 2027. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ina miƙa godiya ta ta musamman ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu damar gudanar da wannan gagarumin taro cikin nasara. Muna matuƙar godiya ga dukkan mahalarta wannan taro, manyan baƙinmu da ƙungiyar mata Women bisa wannan kyakkyawan shiri na karrama Hajiya Fatima Umar Shinkafi, wadda rayuwarta ta nuna sadaukarwa ga hidima ga al'umma, musamman mata.
Da Allah kin ga.
Ta hanyar gidauniyarta ta taimaka ma mutane da dama, musamman mata, yara marasa galihu, tare da ƙarfafa su da samar masu daman ci gaba. Hakika ayyukanta abin koyi ne kuma sun cancanta yabo da karramawa. Allah ya saka mata da alheri. Muna kuma godiya da irin goyon baya da aka nuna wajen ɗaga martaban mata a gwamnatin mai gidana, tare da nuna mahimmancin haɗin kai da tallafa wa juna a tsakaninmu. Shi ma Allah ya mushi jagoranci.
Amin.
A ƙarshe ina taya 'yar uwata Hajiya Fatima Umar Shinkafi murna bisa wannan babbar karramawa, tare da fatan Allah ya ƙara mata ƙarfi da albarka domin ci gaba da ayyukan alheri. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Hakika jiya an yi setting history. Duka al'umman jihar Zamfara sun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. To Allah ya kaɗe mana fitina. Allah Ubangiji ya sa kada a zidda jinin kowa da ke tafe a garin a ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana haɗin kai da zaman lafiya. Allah ya saka ma wannan baiwa Allah da alheri wannan gagarumin aiki da za ta yi nan gaba a wurin al'ummar mu ta jihar Zamfara. Dama ta saba, ci gaba take yi. To Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, a mai da kowa gida lafiya. Na gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.